Ya matasa, mu gode wa Allah da ya bamu uwa, ya bamu uba. Mu yaba wa uwa da uba da yayinmu da ƙannanmu. Mu zama masu kyan hali ga al'ummarmu, mu wa shugabanninmu addu'o'in alheri. Sai za ku je jin na ce Allah ya taimaki Ahmad Bola Tinubu da ya ce Muslim Muslim. Wallahi tallahi a gona ya fi wanda ya ce Muslim Christian. Ni a gona ina kuma da yanci, kuma ƙuri'a ake nema. Ni ta wata Muslim Muslim ce ta kufa. Saboda haka, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, duk gashin bakin Trump kar ya baka tsoro. Ministocinmu, duk gashin bakin Tura kar su baku tsoro. Ba su da komai, makaryata ne, ba su da kirki. Su suka kai wa wato bakar fata hari a Amurka, aka murɗe wa ɗan sanda wuya wai don shi baƙi ne. Gaya min laifin da ya yi. Ba yi ba a Amurka? Wannan ne suke tausayin ɗan adam. Shi wannan ɗin bakar fatar Kirista ne, Amerikawa suka murɗe mar wuya wai ya musu laifi, shi baƙi ne. To za su zo ba su murɗe ba Amurke baƙi, kai kafirin Abuja su barka. To da haka na yaba wa sashin Kiristocin Najeriya da kuka ƙaryata 'yan lashe-lashen Kiristoci, suka muku ƙarya, suka ce muna kashe ku, bayan ku kanku kun san rana ɗaya an kashe mana samari 600 da a Jos, jihar Filato, Najeriya, wacce aka kama rabaran rabaran da bindigogi shekaran jiya. In za ku musu banga ku ce ba kama ba, ku faɗa. Aha, kana jin za su je kashe Kiristoci ne ko Musulmi? Da aka zo Boko Haram ba ta samun Inyamurai Kiristoci suna kashe Musulmi ba. Da kaga duk inda Inyamuri yake, ku je ƙasashen Ingila ku ga da Inyamuri da Mafulatani waye a cikin kurkukun Ingila? Kiristoci. Inyamuri ne shine ɓarawo a Ingila, shine ɓarawo a Dubai, shine ɓarawo a Anambra, shine ɓarawo a Filato, Inyamuri. Amma sun zo sun zuga kusan ce kar ku yarda da Musulmi. To mu Musulmi, Allah ya hana mu cutar Musulmi, Allah ya hana mu cutar Kirista, Allah ya hana mu cutar maza, Allah ya hana mu cutar mata. Amma 'yancinmu na ƙuri'a, Muslim Muslim har abada, mu Musulmi ne. Har tambayar kabari na roƙon Allah, in an tambaye ni wa ma dinuka, in ce al-Islam. Kun jini nawa na kufa. To mu gani a ƙuri'a. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kar ka ji tsoron Trump, kai ne babban mutum, muna tare da kai akan Islam. Kashim Shettima, kar ka ji tsoron Trump, muna tare da kai akan Islam. Kuma muna so ku zama masu riƙe alkawari, kar wani ya sake wani. Mun zuba muku ido da sunan Allah, Allah ya sa ku kai gaci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa to ni na yaba wa gwamnatin tarayyar Najeriya da yawa da wanda suka wuce, kun san halina, da wacce take ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu, wanda da ya zo neman ƙuri'unmu, wani na nema da Christian Christian, shi kuma ya ɗauko ƙaninsa Musulmi ya ce Muslim Muslim. Na ɗaga kalmar shahada na ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na namu, na namu, ku zo mu je Muslim Muslim. An yi haka jama'a ko? Ɗan Christian Christian na faɗa da ce a kuna da ‘yanci. Mu kuma Muslim Muslim muna faɗa, mu ma muna da ‘yanci. Sai abin da aka gaya wa Kiristoci a coci sai fito a bakin wata Kirista, ta ce ita za ta bar Kiristanci bayan zaɓe. Aka ce don me? Ta ce an ce musu a coci Yesu ya ce dole su za su ci dole. To ga Musulunci ya ce to ka ba Annabi Isa wanda muka sani na gaskiyar, Annabin Allah ne, manzon Allah, bawan Allah, ɗan Nana Maryam, wanda Allah ya ƙure masu bugar ƙirji su ce su maza ne, in ba da su ba ba za a haihu ba. Allah ya ƙaryata su, ya ba Maryam Annabi Isa ɗan Maryam ba tare da uba namiji ba. Kuma Allah ya san akwai jahilan da za su dinga zata ai su ma mata tunda su suke goyon ciki, to su ma dai ba da mace ba ba za a samu ɗa ba. Ya Allah ya riga ya rufe bakinsu, sai halicci Annabi Adamu alaihi salam. Da farko zan zo kan nasa, ya halitta matar Annabi Adamu alaihi salam, Hawwa'u, uwar dukkan mutane. Ita kuma daga jikin Annabi Adamu alaihi salam, namiji ba mace, ita kuma ta zo cikin rayuwa. Ina ta fito? Jikin namiji. Masana suka ce daga haƙarƙarinsa na hagu. Ta ina mata masu cewa sai su masu mahaifa a samu halitta? To ga Hawwa'u, ba ita ba ɓangaren uwar, kuma Allah ya halitta shi da shi ne fa'alun lima yurid. Wataƙila da maza da mata na ɗan adam, da yake shi ɗan adam in ba shari'a ya karanta ba, aksara kulla shay'in jadala, wataƙila su ce to ai dole ne sai da ɗayan mu. To sai Allah ya riga ya rufe bakin su, ya halicci ubanmu na farko Annabi Adamu, shi ba ɓangaren uwar ba ɓangaren ubar. To cewa ai dole sai da ɗayan mu, su ma Allah ya karya su. Innama amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Yawa Allah zai halitta sai da namiji, sai da mace, sai da wani sinadari? Allah ya ce innama amruhu, iyaka al'amarin Ubangiji na halittarsa da keɓe bawa da kyauta da koma me zai wa bayi, idza arada shay'an, in Allah ya yi nufin halitta wani abu ko baiwa wani bawa wani abu ko karɓewa daga wani bawa, ba hannun kowa, ba hannun wani sinadari, an ya ƙula lahu kun fayakun, kawai ya ce da bawan nan kasance abu kaza, ko na keɓe wane da kaza ko wance da kaza, fayakun, sai ta kasancewa yadda Allah yake so. To ina wani sinadari zai shiga nan? Ina wani mai cewa sai da uwa ko sai da uba? Babu. Ya jama'a, mu riƙe tauhidi da kyau. Billahi la ilaha illa huwa, wanda ya ja da Allah, yayi shirka, yayi kafirci, dan wuta ne. Ko duniya ba ta taliki ba, lahira ba ta taliki ba, na Allah ne. Ran da ya bamu a duniya yana da farko, yana da ƙarshe. Rayuwar lahira na da farko ba ƙarshe. Wanda ya kangara a duniya, Allah ya sa shi a wuta. In ya je da kafirci ba zai fita daga wutar ba har abada. Allah ka mana tsari. Wanda ya kaɗaita Allah da ibada, ya bauta wa Allah bisa karantarwar manzannin da ya aiko, suka yi ta zuwa lokaci bayan lokaci har ya kawo shugabansu gaba ɗaya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da muka cika da imani, sai samu aljanna, ya fi mana dukkan laifuka, mai rayuwa cikin ni'ima da albarka da alheri har abada. Allah ka mana wannan baiwa.